Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni kuma Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kamu nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na uku. Saratu ita ce ɗiya ta shidda cikin jerin 'ya'yan Liman Muhammadu. Mahaifiyarta tun tana 'yar shekara 2 suka rabu da mahaifinta. Mahaifiyarta 'yan Najeriya ce a can wani gari da ake kira Zuru a ƙasar Kebbi, Najeriya. Saratu ta taso tsakankanin matan uba, babu irin izaya da wahalar da ba a gana mata ba. Shi yasa ta tashi a ƙangare, sannan mai mummunar zuciyar da take cike da ƙudurin ɗaukar fansa. Lokacin da ta shekara 15 ta kasance fanɗararriyar yarinya ce ta ƙin ƙarawa, wacce tun da ta fara girma ta buwayi matan mahaifin nata da fitsara da raini. Uwa uba, Saratu ta kasance mai matuƙar fasahar iya shirya zancen ƙarya da tuggu domin ta tada husuma a tsakanin matan mahaifinta, duk a cikin mummunan ƙudurinta na ɗaukar fansar. A take-taken za ta haɗa zantukan a take take za ta haɗa zantukan ƙarya ta ɗora mutum kome girmansa a kai kuma ya hau ya zauna daram. Domin tsabar yadda ta iya shirin ƙarya, wasa-wasa sai da ta mai da gidan mahaifinta sansanin yaƙi a wurin matan gidan. Kullum cikin faɗa ake kamar garken karnuka, ita kuwa ta koma gefe tana waƙe-waƙe ta bayan idanunsu, ta shiga ɗaki ta ci dariyar son ranta, ta fito tsakar gida tana karya wuya tare da baiwa wacce ta zuga haƙuri. Saratu kenan, 'yar malam wacce ta ƙi halin malam. A tsakanin matan mahaifinta su uku babu wacce ta kai ga fahimtar halayen Saratu na ƙarya da munafinci sakamakon rashin haɗin kansu tare da zazzafan kishin su tun asali. Sai shi mahaifin nata ne da kansa ya fahimci Saratu ita ce matsalar gidansa. Yana tunanin yadda zai iya samu ya kawar da ita daga gidansa ya aurar da ita. Sai ga saƙon kira daga mai martaba liman. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya amsa kiran da ya sanya shi kwanan farin ciki biyu. Na farko dai farin ciki zai zama surukin Yariman Maraɗi a yanzu, kuma surukin sarkin Maraɗi a gobe. Idan da rai uwa uba zai rabu da annobar da take sanya shi fargabar shigarsa gidansa a kullum. Don haka cikin rawar jiki da muryarsa da ta kasa ɓoyuwa ya amsa wa mai da murnarsa ta kasa ɓoyuwa ya amsa mai martaba Sarki Yusufa ya ba wa Yarima Abdul Azizu auren Saratu, ko gobe a so ake so a ɗaura, ya shirya. Cikin farin ciki da karamci da aka nuna masa, Sarki Yusufa ya tsayar da ranar ɗaurin auren Abdulaziz da Saratu ranar 25 ga watan 12 shekara ta 1985. A daren ranar ya aika aka kira masa Yarima Abdulaziz, inda ya sanar da shi hukuncin da ya yanke tare da bashi umarnin ya shirya gobe da maraice ya je su ga juna shi da Saratu diyar liman, domin kwanaki 21 kacal suka rage a ɗaura musu aure. Ba tare da Yarima Abdulaziz yana fahimtar sauran kalaman bakin mai martaban ba, ya amsa masa gami da yi masa godiya da sallama. Ya fito daga turakar mai martaban zuciyarsa cike da zogi da raɗaɗin ɓacin ran tashin hankalin da yake iya hango samuwarsa tsakaninsa da abar sonsa Safiya. Tabbas shi ya san yadda Safiyan take tsananin ƙaunarsa da kishinsa. Ya san duk lokacin da ya je mata da labarin auren da aka riga aka nema masa, ya kuma zama dole a gare shi ya amsa hannu biyu. Kasantuwar bai taɓa musantawa mahaifinsa ba akan duk wani hukunci da yake yankewa a rayuwarsa, domin shi mutum ne mai ilimin addini sosai, ya yi karatu sosai Arabi da boko, ya san irin haƙoƙin da iyaye suke da shi akan 'ya'yansu. Hakan yasa ya kasance ɗa mai tsananin biyayya ga iyayensa. Don haka a yanzu ma ya yi aniyar karɓar auren da za a yi masa da hannun aminci, duk da cewa shi ba son auren yake ba. Asali ma bai taɓa kawo ransa sake yin aure nan kusa-kusa ba. Kamar yadda tun da yake Bai taɓa son wata ɗiya mace a irin son da yake yi wa Safiya ba, kuma baya jin zai sake son wata 'ya macen irin son da yake yi mata. Ya ajiye auren da za a yi masa a karo na biyu a mizanin ƙaddara. Sai dai babban matsalarsa a yanzu tunanin hanyar da zai bi ya tunkari Safiya da batun ƙarin aurensa a daren yau ɗin, domin baya son ma lamarin ya kwana ba tare da ya fitar mata da haƙƙinta ba, ya sanar mata ba a matsayinta na matarsa da suke zama aminci. Ƙaunar juna da fahimtar juna, sai dai ya san matar mata idan aka zo batun kishiya ba dama ne. Haka dai ya shiga gidan nasa baya son bayan sun natsa ya fuskance ta da maganar auren. Sai dai ga mamakinsa bata tayar da hankalinta irin yadda yake zato ba. Hakan ko yana da nasaba da zancen ya riga shi isowa zuwa kunnuwanta. Abin nufi ta ji zancen a cikin gida abunka da gidan sarauta, da kuma yadda ya kasance Hajiya Uwa tana ta yama ɗiɗi da zancen, tana yada magana tare da fifikarta ta za ta shigo gidan. Da farko bata fahimci zancen ba, sai da ta tambayi jakadiyar sarki ta wancan zamanin, ita ce ta warware mata zare da abawa, ta kuma kwantar mata da hankali tare da ba ta shawarwari alkhairi da za su taimaka mata. Amma duk da haka bayan dawowarta sashenta, yini ce tana kuka tare da tunanin kalubalen da yake fuskanto ta. Abu ɗaya ne ya rage mata jin zafin ji da ta yi matar da za a aura ma mijin nata ba 'yar wani babban sarki ba ce ko kuwa wani hamshakin attajirin da ƙasa ta san da shi ba. 'Yar limamin Maraɗi ce. Hakan sosai ya rage mata zafi, kasancewar Safiya irin 'ya'yan sarautar nan ce masu ji da kansu da nuna isa sosai, jinin sarautar na ƙasaita da iko suke yawo a jikinta, ta yadda take ganin duk wani wanda ba ɗan sarautar da ya kai ya kawo ba a matsayin ƙasashe a wurinta. Safiya tana son sarauta, tana alfahari da sarauta, tana kuma ƙaunar masu sarauta. Ba ta ɗaukar mutanen da ba su da sarauta da wani mahimmanci a rayuwarta. Don haka ko lokacin da ranar da aka yanke na ɗaurin auren Abdulaziz da Saratu ya zo, aka kuma ɗaura auren cikin kwanciyar hankali tare da bukukuwa kamar yadda yake a al'adarsu. Sam Safiya bata bayyana matsanancin tashin hankalinta ba, duk kuwa da cewar abin yana nukurkusarta a ƙarƙashin rai saboda yadda take ƙaunar mijinta, sai gashi a yanzu ya zama nasu, ita da wacce take ganin bata kai matsayinta haɗa kafaɗa da ita akan abin da take so ba. Haka yasa bayan tarewar Saratun a sashenta da aka gina mata daura da sashen Safiya ta hannun hagu, sam Safiya bata shiga harkar Saratu. A ganin Saratu bata isa ta yi gogayya da ita ba. Iyakaci idan sun haɗu a cikin gida, idan sun je gaishe da Hajiya Uwa da sauran matan mai martaban biyu. Hajiya mai ƙaramin ɗaki da Ummu Amarya su gaisa da juna sama-sama sosai. Ita Saratu take jin zafin yadda Safiyan ta tattara ta tare da shirginta ta watsar a gefe, take nuna kamar bata san ma da zamanta a cikin gidan ba. Hakan yana ƙona ranta domin ita ta shigo gidan ne da nufin ta dinga bi ta ƙasa-ƙasa irin yadda ta saba a gidan mahaifinta, tana tunzura Safiya, tana tada bala'i a tsakaninta da Abdulaziz, har dai ta yi nasarar dusashe ƙarfin soyayyar da ta lura Abdulaziz na yi wa Safiyan, ta yadda ya kasance idan suna tare koyaushe bakinsa cikin ambaton alkhairin Safiya da kyawawan halayenta tare da yabawa Safiyan yake. Sai dai bata samu damar hakan ba, domin duk wata kafar da za ta bata damar aiwatar da mummunan nufinta, Safiyan ta toshe, ta hana ta fuska. A cikin hakan ta fara laulayin ciki bayan watanni 2 da aurensu, wanda kuma kusan tare suka ɗau cikin da Safiya, domin ita ma tana ɗauke da ɗan tayin cikinta na wata ɗaya. Nan fa Saratu ta samu abin yi lamɓo kitifiri da feleke ita a dole ga mai juna biyu. Cikin yana wata 3 suka fasa sanarwar ai malamar jinya a asibitin da take zuwa awo a wancan zamanin ta tabbatar mata da cewa ɗa namiji za ta haifa. Sanarwar ta fito ne ta bakin ɗan zagi a ƙarƙashin jagorancin Hajiya Uwa, wacce ita ma Saratun ce ta yi mata albishir tare da tabbatar mata Da abin da malamar jinya ta faɗi gaskiya ne, cikin rashin sanin Hajiya Uwa cewa zancen ƙarya ce tsantsagwaranta, wacce ita Saratu ta haɗa zancen ta sakamakon jin wata matar babban likita da suka haɗu da ita wurin awo tana ba da labarin injin awon da yake bayyana jinsin jariri tun yana cikin mahaifiyarsa. Asali ma a wancan zamanin injin yin awon da ke gano jinsin halittar da yake ciki bai riga ya bazu a ƙasashen Afirka ba. Nan take zance kewaye fada har ya isa kunnen mai martaba ta bakin jakadiya. Sosai mai martaba ya yi farin ciki tare da bada goron albishir mai yawan gaske. A ɓangaren Yarima Abdulaziz, shi ma ya yi matuƙar farin ciki da wannan albishir, amma ya gaza ɓoyewa ya bayyana farin cikinsa a sarari gaban idanun Safiya, tare da nuna ɗokinsa akan samun ɗa namiji da zai yi nan ba da daɗewa ba, wanda hakan ya tashi hankalin Safiya a karon farko tun bayan aurensa da Saratu. Amma sai ta share ta taya shi murna a sarari, duk da cewa cikin ranta ta so a ce ita ta haifo magajin Maraɗi saboda ƙaunarta da sarautar. Sai dai kasancewarta 'yar sarauta ta kasance mai iya ɓoye haƙiƙanin cikinta, ya sa ba wanda ya fahimci halin da zuciyarta take ciki. Hatta Saratu, wacce take yin duk wani kilbibinta da biyu don ta tura wa Safiya haushi, ta gaza ganin ɓacin ran Safiya. Cikin watannin girman cikin kafin zuwan ranar haihuwarsa, kaf an gama tanajin kayan jariran na ɗa namiji, wanda wasu mai martaba da kansa ya sawo su a tafiyarsa na umara. Tarairaya da kulawa kuwa babu irin wacce Saratu bata samu ba, tun daga kan surukanta Hajiya Uwa da sauran matan mai martaba da kusan suke ƙarƙashin ikon Hajiya Uwa, har zuwa kan shi kansa mai martaban da uban gayya Yarima Abdulaziz, wanda shi ma zuwa lokacin zuciyarsa sosai ta rinjaya ga son haihuwar ɗa namijin sakamakon janye hankalinsa da siyasa da Hajiya Uwa da Saratu suke yi. Wanda har haka ya soma taɓa amintaccen zaman su na fahimtar juna da suke shi da Safiyan. Ranar 2 ga watan 1 na shekarar 1987, Saratu ta wuni tana naƙuda, ta ci wahala sosai kafin zuwa maraice ta haifo santaleliyar ɗiyarta mai kama da ita sak. An ɗauki tsawon mintoci 3 a ɗakin haihuwar da yake cikin babban asibitin Maraɗi bayan bayyanuwar kukan jaririyar da likitocin da suka karɓi haihuwar suka tabbatarwa Hajiya Uwa, wacce take tsaye a daidai kan Saratu tana ta faman jera mata sannu, cewa Saratu ɗiya mace ta haifa, har ma suka ɗago santaleli yarinyar da ba a ce yanzu aka haife ta ba saboda girmanta suka nuna wa Hajiya Uwa da Saratu. Shiru ne ya ratsa tsakanin kafin murya Hajiya Uwa ta bayyana cikin cewa, "Saratu, kika ce malamin jiya ya tabbatar miki ɗa namiji ne a cikin ki, wato ashe zancen ba haka bane. Ashe dai zancen Altine yayar Saratun da suke uba ɗaya, zancen ta gaskiya ne da take cewa ke Saratu ba ƙaramar makarciyar yarinya bace ba ko? Amma ban yi zaton ƙaryar taki da yaudarar ki ta kai har haka ba, da har domin rashin hankali zaki yi irin wannan kunsugurmumar ƙaryar da yaudarar a gidan sarauta. To maza sai ki tanadi ruwan wanke kanki a idanun mai martaba da shi kansa mijin naki, ki kuma tabbatar kin riga kin gama zub da kimar ki a idanun mutanen gidan nan, ciki kuwa har da bayan da suke ƙarƙashin ki. Haba Saratu, me ake da wannan irin ƙaryar taki?" Saratu dai babu bakin magana sai sharar ƙwalla take, wanda hakan ya ja hankalin malamar jiyar da suke gyara ta har ta kai su ga tambayar dalilin kukanta. Hajiya Uwa ta feɗe masu biri har wutsiya akan yaudarar da Saratu ta mata da kunyar da ta jefa ta. Malaman jiyar su da kansu sun ga rashin kyautawa tare da mamaki irin ƙaryar Saratu, sai dai sun ba tabbacin akwai irin na'ura a ƙarƙashin a ƙasashe da suka ci gaba. Sai dai ko na'urar ma ba koyaushe take ba da bayanin gaskiya ba. Sanin gaibu sai Allah. Jin haka ya sa Hajiya Uwa jin wani farin ciki, ko ba komai sun samu hanyar da za su fidda kansu. Haka aka gama gyara ta tare da jaririyar, aka tura su ɗakin da za su zauna. A lokacin ba a sallamar mace daga haihuwarta har sai ta zauna A asibiti kwanaki 2 zuwa 3 domin tabbatar da ƙarfin jinin jikinta. Bayan isar su ɗakin hutun, kafin jama'a su zo, Hajiya Uwa ta sanar da Saratu shawarar da ta gama yankewa domin samun rufin asirin su. Nan take yanke ba tare da ja ba Saratu ta amince. Da zuwa Yarima Abdulaziz, Hajiya Uwa ta sanar masa da ɗiya mace aka haifa ba ɗa namiji ba, ta kuma ɗora da bayanin da malamin jinyar nan suka yi musu na cewa ana iya samun kuskuren injin wurin bayyanuwar jinsin abin da ke cikin mahaifiyarsa. Ƙwarai Yarima Abdulaziz ya yi ƙoƙari wurin nuna rashin damuwarsa akan kuskuren na'urar da ya riga ya yadda akan cewa an samu, amma cikin ransa sam sam lamarin bai marar daɗi ba. Sun riga sun kwaɗaitar da shi son haihuwar ɗa namijin. Bayan isar labarin haihuwar Saratu fada tare da sabon sauyin da aka samu daga haihuwar ɗa namiji da ake sa ran haihuwarsa zuwa samun labarin haihuwar ɗiya mace, fada ta shiga alhinin da har hakan ya gaza ɓoyuwa akan fuskar mai martaba. Haka aka yi bikin suna cikin rashin armashi bayan dawowarsu daga asibiti, inda yarinya ta ci suna Hajiya Uwa Asma'u. Sau ɗaya mai martaba ya sa aka kai masa yarinyar turakarsa a washe garin dawowarsu daga asibitin, inda ya mata huɗu ba tare da bata suna. Tun daga ranar bai sake waiwayensu ba. Ga ɓangaren Safiya, har ila yau dai bata bayyana wani alama ba ta ɓangaren ta na farin ciki ko saɓaninsa akan sauyin jinsin abin da Saratu ta samu. Ita ma tana fama da nata cikin da ya yi wani irin mugun girma fiye da sauran cikinta guda uku na baya. Haka ya sa da Zainab ta zo bikin sunan ɗiyar Saratu, ta nemi da ta ɗauki Zainab Oppo takwararta. Kasancewar tun da aka mata aure a lokacin shekarun aurenta akwai 7 bata taɓa samun haihuwa ba, sai ɓari da take ta faman yi. Ganin yadda cikin yayi wa Safiya nauyi, ga kuma rigimar Zainab wacce ba ta kai ga cika shekaru 2 ba a lokacin, sannan ga ta da jarabar ƙuya, ba ta yadda da tarin bayan da suke cike da ɓangaren nasu da ma mai gidan baki ɗaya, sai jikin uwarta ya sa ta nemi tafiya da ita. Nan take kuwa Safiya da Abdulaziz suka bata Zainab ɗin ta tafi da ita. Ranar 10 ga watan 2 na shekarar 1987 ita ce ranar da ta zamto ranar farin cikin, ranar da ba za a manta da ita ba a tarihin masarautar Maraɗi, ranar da ta shiga jerin ranukan tarihi. Ranar da aka wayi gari Gimbiya Safiya tana naƙuda, zuwa hantsi ta haihu lafiya. Farin ciki ne ya wanzu akan fuskar Gimbiya Safiya a lokacin da malamin jinyar da suka karɓi haihuwarta suke tabbatar mata da ta samu ɗanta namiji ƙato da shi jazir, ya ɗauko hasken fatar da irin ta Fulanin usul, yayin da tun kallon farko da ta yi masa bayan da malaman jinyar suka gama wanke mata shi tare da shirya shi cikin kayan jarirai, tana yi masa kallo guda ta hango tsantsar kamanninsa da kakansa mai martaba Sarki Yusufa, kamar an tsaga aka kara. Kakaf cikin 'ya'yan da ake haihuwa a gidan babu wanda ya kama da mai martaba. Irin wannan jaririn. Cikin natsuwa ta dinga kwararo masa addu'ar kariya kamar yadda take jin matsananciyar ƙaunarsa tana kwarara cikin zuciyarta da wani al'amari mai girma irin wanda bata taɓa jinsa akan sauran 'ya'yanta ba. Cikin natsuwa ta ɗago shi daidai fuskarta gami da sumbatar goshinsa da kuncinsa dama dama da hagu. Daidai lokacin da Yarima Abdulaziz ya ƙaraso ɗakin, farin cikin zuciyarsa ya kasa ɓoyuwa daga zuciya har zahiri. Bakinsa ya gaza daina furta kalmomin godiya ga Ubangijinsa ba tare da lura da wurin da suke ba. Ya haɗa su baki ɗaya ya rungume su, zuciyarsa tana buɗewa tare da sabuwar ƙaunar uwar da ɗanta. Biki sosai aka dinga yi tare da yanke-yanke ana sadaka domin nuna farin cikin wannan haihuwar har zuwa ranar da ta kasance ranar raɗin suna. Ɗaruruwan mutane suka halarci wurin bikin raɗin sunan, inda yaro ya ci sunan mai martaba Yusufa. A nan take wurin kuma mai martaba ya sa aka yi shela akan bai amince ba a ɓoye wa yaro sunansa laƙani, a kira yaro da sunansa.
Yarima Yusufa Abdulaziz Baskware sunansa kenan. Bayyana irin ɓacin ran da baƙin cikin da Hajiya Uwa da Saratu suka shiga bai kwatantuwa. Domin a ranar da labarin haihuwar ya iso musu, kwana suka yi ba su yi bacci ba, suna jimami da taya junansu baƙin ciki. Amma da yake dukkaninsu sun ƙware a harkar kisa da kilbibi, sai suka shafi. Hajiya Uwa ta yi ruwa ta yi tsaki akan harkar mai jego da jaririnta, ta yi ƙabe-ƙabe akan harkar kome, ta nuna jika dai nasu ne. Haka ita ma Saratun take wuni a sashen Safiya tana taya ta reno a cewarta. A cewarta sosai ta sake a cikin jama'a, ana ta hidima da ita yayin da take nuna mijinta da ma ita Safiya cewa Yusufa ita ma ɗanta ne. A cikin rashin sanin su, Saratu da Hajiya Uwa suna nan ƙudurce da mummunan ƙudurinsu da su kaɗai suka barwa kansu saninsa, sai kuma Allah wanda yake masanin kowa mai komai. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.